Duk jihar da aka hana mai wa'azi wa'azi, da wanda ya hana wa'azin da mutanen jihar, da Allah ya tsine musu albarka. Wannan ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗi. Cikin laifuffuka na akwai irin wannan wa'azin. Saboda haka da an neme ni an rasa, na sha gaya muku, su ne, su ne, su ne. Ban da matsala da kowa illa waɗannan da ba su so a ce su ji tsoron Allah. Kuma an faɗa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. An faɗi, so ake a yi shiru da Allah ya tsine mana, kuma ba zai yiwu ba, domin tsinannin daban, mu da ba tsinannin ba mu kuma daban. Iya abin da Allah ya umarce mu mu yi, mun yi abin da za mu iya, sauran mun barwa Allah. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Kuma abin da ke ban mamaki, alaramma, kaga ɗan iskan gari zaune gari banza ya shiga gidan rediyo ya ci mutuncin gwamna, ya kace ce ƙarshe ke ɗan adawa ne. Amma yanzu ba dama mu karanta Alƙur'ani da hadisin manzon Allah mu ce a ji tsoron Allah. Mu ne aka rena mawayo. To mu ma ƴan adawan zalunci ne. Wallahi tallahi mu ma masu adawa ne da ƙarya, masu adawa ne da cin amana, masu adawa ne da saba alƙawari, masu adawa ne da zalunci. A gyara kawai, in za a gyara a gyara. Na bakin Muhammadu Barkati Family, idan za a gyara a gyara, amma ba za mu yi shiru ba a wannan layin da Allah ya ijiye mu, mu ga barna mu yi shiru, ba zai yiwu ba, wala ba zai yiwu ba. Kuma ina faɗi da babban murya, wannan gwamnatin, billahi allazi la ilaha illa, da gudunmuwa ta wurin kafa ta, da gudunmuwa ta, ba inda ba mu shiga ba, lungu da sako. To kuma amana ce Allah ya dora a kan mu, in an yi ba daidai ba mu faɗa an yi ba daidai ba, kai za a gyara. Idan ka yi shiru a ce ya ja kaya, ya anshi kuɗi. Idan ka faɗa gaskiya kuma a ce wai ba haka ake shugabanni nasiha ba. Ka gaya min ta yadda za musu nasiha, wa ake gani a cikinsu? Masallaci in ka gansu ɗaura auren isu isu ne, ba sa zuwa makabarta, ba sa zuwa jana'iza sai tasu, ba su zuwa ɗaura aure sai na mutanensu, ba su zuwa su ji wa'azi, ba su ma zauna a garin ba, ba tare ka musu wa'azin. Ka je ofis a yi posting ɗinka a ce ka je maula. Idan baka gamzo ta a nan wurin ba, ta yi na saƙon zai je musu? An ce ka ji tsoron Allah, kuma za a ci gaba da faɗi. Wallahi tala akwai shugabannin da ba sa son, wallahi wallahi, yadda suke da ƙudurin walakanta mu da su da wasu miyagun talakawa, kawai kariya ce ta Allah. Kuma sai kiyama ta tsaye za ku san mu masoyan ku ne. Wanda sai ya dan yau gwamnonin ne, wani ya mun text, ya mun text, ya ci mutunci na da ransa yake so, yana nan a wayata. Wai nake ga ba hankali, da na ba hankalin a guje, an ba hankalin a guje. Shikenan, saboda kai kana jan kaya, al'umma na cikin masifa, mu gabar nan iri-iri mu yi shiru, mu yi shiru. Daga an ce gwamna ya ji tsoron Allah, shikenan. Waye gwamna? Who is gwamna? Kawai da an ce gwamna ya ji tsoron Allah. To Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nabiyyu taqillah.
يا أيها النبي اتق الله.
Ya kai wannan annabi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. To waye gwamna kuma? To waye ma shugaban kasa?
Gaskiya ne.
Waye shugaban kasa? In har annabi Allah zai ce mai ji tsoron Allah, akwai uban da yayi sababa ce mai ji tsoron Allah ba?
Ba shi. Ba shi.
To ya ba hankali da na ba hankalin a guje. Kadar banza maganar wafi mana karsa da ke damun mutane. Kuma irin wa'innan mutane ne ba su ne idan ba wa'azin ba su tasa ku a gaba su ce kun yi shiru. Dai ta lura ba abin da za ka iya musu.